ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 26 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na yau na ga wata ne 30 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Jiya ba manta ba mun je ƙarshen suratul Baqara, yau kuma za mu tashi farkon suratu Ali Imran. Haka ne ko? Sura ta uku a cikin jerin surorin Alkur'ani in ka faro kirge daga sama. Kafin nan akwai tambayoyi kamar haka. Wannan ya yi tambaya dangane da wani nau'i na ciniki da mutane suke yi mai farashi biyu. A ce idan kuɗi hannu ne ₦1000, amma idan bashi ne zuwa ƙarshen wata 1,200 ko da 300 ko da 250. Shin ya halatta ko bai halatta ba? Malamai sun yi saɓani dangane da wannan nau'i na kasuwanci. Waɗansu sun ba da fatawar halaccinsa, waɗansu sun ba da fatawar haramcinsa. Amma dai zai mafi inganci irin wannan kasuwancin haramun ne, domin yana ɗaukan sifa ta bai'a ta nufi bai'a ta wani ɓangare, zai iya yin kamanceceniya da cinikayya biyu cikin ciniki ɗaya, domin hajar guda ɗaya ce sai mai ita ba da farashi biyu. Idan kuɗi hannu ne kawo kaza, idan bashi ne kuma ya zama kaza. To kaga wato kamar 200 nan da ta hau akan ₦1000 ta zanto fi muqabil ta'khir, jinkiri da aka yi, wanda ɗaya daga cikin sufofi na riba ta bashi ya shafi wannan, kamar yadda muka karanta idan muka manta ba a darasin shekaran jiya. Da haka dai zance mafi inganci irin wannan kasuwancin haramun ne. Wannan kuma yana cewa su direbobi ne sukan ɗauki jakai, dawaki lokacin da karnuka daga nan gurin su kai ƙasashen arna don su ci, wato suka arnan su ci. To ya halatta irin mutum ya yi lodi na jakai da dawa da karnuka, wani lokacin ma su ɗauki gawa ta wani to a nan dan a kai shi garinsu a gudu a binne shi, a binnewa irin ta gargajiya, ya halatta? Idan muka kalli abin ta wala wani al-ithmi wal udwan, za mu ce bai halatta ba, domin lokacin da kai lodi kayan karnuka ko jakai ko dawakai ka kai ga waɗanda za su ci, wanda cin wannan al'amura haramun ne da nassin shari'ar musulunci, to ka baya wato ainihin a ci haram. Kila wanda ya iya musu abin da zai da kai, to ai su kafirai haka haramun ba ne a kansu. Wannan sai ya koma mas'alal halil kuffaru mukhatabuna bi furu'i shari'a am ghairu mukhatabina bi furu'i shari'a. Shin umarni na sallah da azumi da yin zakka da aiki ya shafi kafirai ko bai shafe su ba? Sannan hani na cewa kar ka yi zina, kar ka yi sata, kar ka ci naman kare, kar ka ci wato ainihin jaki, dan doki wani abu ne daban wanda malamai sun yi saɓani, kar ka ci jaki, jaki kuma shi wanda yake na gida banda na daji. Wannan shin wannan hanin ya shafi kafirai ko bai shafe su ba? Ina ba ta an fahimta. Waɗansu suka ce ya shafi kafirai, waɗansu suka ce bai shafi kafirai ba. Amma zance mafi inganci ita ma akan wannan matsala ta usulu, al-kuffaru mukhatabuna bi furu'i shari'a. Irin yanda aka yi musu magana da cewa su yi imani, haka kuma ake musu magana da yin sallah, haka kuma aka hana su yin zina da yin caca da cin kare da cin jaki na gida da sauran al'amura da aka hana su. Irin yanda za a kama su a yi musu azaba saboda rashin yin imani, to haka za a yi musu azaba saboda rashin sallah, saboda rashin azumi, saboda rashin zakka, saboda rashin aikin hajji. Ina fatan kun fahimta. Domin da kansu za mu ga ayoyi da suke nuna haka. Ubangiji ta ala ce ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin, ɗaya daga cikin laifukan su kenan. Wa lam nakun nut'imul miskin, na biyu kenan. Wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa kunna nukazzibu bi yawmiddin. Na ƙarshe shi ya shafi asalin imani da aqida, amma waɗannan dukkan su furu'u shari'a ne, kuma za su faɗi wannan yana cikin laifukan su. Sannan Allah ce ara'aita allazi yukazzibu bid-din fadhalika allazi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. At-takdhib bi yawmiddin shine asalin aqida din, amma abin da ya shafi Wato rashin ciyarwa, rashin ciyar da miskini, danne maraya dangane da haƙƙinsa, wannan duk suna cikin furu'u shari'a. Kuma in suka yi laifi kan wannan sai an kama su da shi. Dan haka dai ba a cewa to ai su kafirai ne, maganan haramcin abin da ya shafi kare bai shafe su ba, dan mutum ya kai musu babu laifi. A'a, haramun ne su ci kare irin yadda haramun ne su yi shirka. Wajibi ne su yi imani irin wanda yadda wajibi ne su yi sallah. Idan har suka ci kare, to za a kama su da laifin cin kare, a kama su da laifin rashin imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, za a ninka kenan. Kuma za a kama su wato ainihin da cewa ba su yi kaza ba, duk abin da ka san shari'a ta yi umarni. Da haka dai ta wannan fuska sai mu ga cewa wato bai kamata mutum ya taimaka musu ba, zai shiga faɗin faɗin Allah ta'ala: wa ta'awanu alal birri wa taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Tambaya ta uku yana cewa dangane da na saurari karatunka da kai dangane da abin da ya shafi riba. To ni dai ma'aikacin banki ne, kuma jin wannan bayani ya tayar mini da hankali ƙwarai da gaske. A matsayina na ma'aikacin banki ina neman shawarar malam akan wannan lamari, menene abin yi? Abin yi ya shafe mu ne mu duka kan menene abin yi gaba ɗaya akan mu? Riba dai kan dole a nisance ta. Allah ce fa in lam taf'alu fa'zanu bi harbin min Allah wa rasuli. In har kun ki dainawa to ku shirya da wani gagarumin yaki daga Allah da manzansa. Haka Allah madaukakin sarki ce. Kaga dole ne mu neman wa kanmu mafita dangane da abin da ya shafi riba. Kuma lalle ne mu'amala ta banki akwai riba a ciki. Waɗansu sukan ɗaure gindi su ce ai bankuna 'yan kasuwa ne. To amma a banki fa babu haram ko halal cikin kasuwancinsu. Yadda za su baka rance su sanya riba cikin rancen dan ka je ka sayo shinkafa daga waje ka kawo gida, ko dan ka yi wata kwangila da aka baka, haka za su ba da rance ga kamfanin barasa don ya ƙara bunƙasa harkarsa ta barasa. Haka ne ko ba haka ba ne? To kaga ai mu a maduba ta musulunci ya halatta harkar giya? Bai halatta ba. Haka idan wani ya ce shi cinikinsa shine sari na karnuka, zai je ya saro su a inda karnuka suke arha dan ya kai inda suke tsada, ko ya saro jakai inda suke araha dan ya kai inda suke tsada a ci a bashi kuɗi da yawa, banki za su bashi rance, ba za su ce wannan bai halatta ba mu a kundin mu. To wannan kuma sai ya zama kasuwanci halattacce. To wannan fa banda mu'amalolin da wanda kowa ya san akwai ciki. Ta haka lallai abin da ya zama wajibi ga dukkan al'ummar musulmi shine yaya za mu mu tsame kanmu daga wannan tsari na tattalin arziki mai cike da riba wanda turawan yammacin duniya suka kawo mana, suka sunnanta mana, suka farlanta mana. Kamar yadda na faɗa, za mu iya yi. Manya-manyan bankunan mu na Najeriya da dama akwai wanda suke mallakar musulmai ne, jarin su 100% musulmai ne, akwai wanda 80, akwai wanda 70 cikin 100 duk musulmai ne a ciki. Saboda haka za su iya juya system din ya zanto daidai da tsari na musulunci idan suna so. Akwai ma wani banki irin community bank ɗin nan a wata jiha cikin jihohin mu ta nan arewa, a wata local government cikin local government din waɗannan jihohin, da wata rana wani dalili ya kai mu na da'awa muka je ziyara, muke tattauna matsalolin, suka ce ai su da suka so su tsamar da kansu daga riba sai suka buɗe banki da suna community bank, na bankin mutanen ƙauyensu ko mutanen karkararsu ko yankinsu, amma tsare-tsarensa gaba ɗaya na bayar da rance ko karɓa ko menene gaba ɗaya na musulunci suke yi. Kawai su kafa signboard ne su ce bankin musulunci shine busi ba, amma a ƙarƙashin ƙasa abin da suke gudanarwa kenan. Kuma a wannan shekarar daidai lokacin da muka je abin suka ce shekara 2 ko 3 bincike ya nuna a bankuna irin nasu a ƙasar nan su suka yi na ɗaya wajen kyautata mu'amala, kuma an ba su takardar yabo daga gwamnati. To kaga tsarin da suke bi na musulunci ne. To saboda haka kaga mutanen mu za su iya yin wannan. Da haka abin da yake wajibi in ba dai ta hanyar irin waɗannan ƙananan bankuna na unguwa ko na karkara, mu san yadda za mu samar da tsari na musulunci, a samu masu kishi cikin mu, amma a samu ko kuma in ma jihohin da suka fara magana cewa shari'ar musulunci, irin jihar Zamfara, irin jihar Bauchi, irin jihar Kano, irin jihar Borno, irin jihar Yobe, su ma su haɗa kai. Ba suna da Bank of the North ba na 'yan arewa, to su zo su yi wani North East Bank mana, su sa masa wannan sunan, amma ya kasance ƙarƙashin ƙasa tsari na musulunci yake gudanarwa. Idan aka haɗu tsakanin Yobe da Bauchi da Borno da Taraba, ba za su iya wannan ba? In ma Taraba ta ki, Gombe, in aka samu huɗu cikin jihohi huɗu cikin jihohi guda shida kai na arewa maso gabas, za su iya wannan. To ballantana kuma haɗu da Zamfara da Kebbi da Sokoto, za su iya wannan. Ko Zamfara ta yi ita kaɗai ko ne shi kaɗai. Ba mu dai da uzuri a wajen Allah na cewa wai larura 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 tana da iyakacin lokaci. Amma mu larurar mu yau shekara 40 tun da aka ba mu yancin kai muke cin larura har yau, haka za mu mutu muna cin larura.
Ma'aikata banki sai ku yi haƙuri, aikin na kanku. Ga wani manajan banki nan shi ma zo daga Kano yau, duk ta shafe shi. Sai ku yi haƙuri. Wato dai gaskiya akwai amfani da za ku yi mana ku masana ta fuskar tattalin arziki, ku haɗu da malamai na addini waɗanda suka karanci addini, suka san ina riba take shiga take fita, sai a haɗu sai a tsara wannan abin. Alal aƙalli ya zanto an fara aikin a rubuce, an sanya tubalin gini, sannan kuma a hankali a hankali insha Allah komai zai zo ta hanyar ƙananan hukumomi, ta hanyar jihohi, ta hanyar ɗaiɗaikun mawadata waɗanda Allah ya ba su hali kuma Allah ya arzuta su suna da imani, sai ga an samu an yi gyara a hankali a hankali. Amma matuƙar ba mu fara gyara ba muka ce larura larura, wallahi ba mu da hanzari a wajen Allah ranar tashin kiyama. Allah ba mu ikon tuba, Allah ba mu ikon dainawa. Allah ce fa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tuzlamuna wa la tuzlamun. La tazlimuna wa la tuzlamun, la tazlimuna wa la tuzlamun. Kar ku zalunci wani kuma kar a zalunce ku. Suratu Ali Imran sura ce madaniya, kuma ita ce sura ta uku a cikin jerin surorin Alkur'ani daga sama, tana kunshe da ayoyi 200. Kuma yana daga cikin falalarta tana cikin surori guda bakwai da suka fi tsawo waɗanda manzon Allah ya bayyana cewa dukkan wanda ya haddace su ya san ma'anarsu ya zama malami. Suratul Baqara, Suratu Ali Imran, Suratul Nisa, Suratul Ma'ida, da kuma wato ainihin Suratul An'am da Suratul A'raf. Ta bakwai ita ce Suratul Yunus bisa ga zance mafi inganci, kamar yadda muka faɗa a muqaddimar da muka yi ta fara Suratul Baqara. Sannan kuma da ita da Suratul Baqara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cikin hadisin Muslim za su zo su tsayawa mai karanta su ranar tashin kiyama sai sun cece shi daga wuta sun kai shi gidan aljanna. Za su yi masa hujja don ya samu shiga gidan aljanna. Don haka sura ce wadda take mai falala ƙwarai da gaske. Kuma sanadiyar saukarta wafdu Bani Najran, wata ƙungiya ta Kirista na garin Najran wanda suka yi tattaki suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan gabatar da tambayoyinsu a wajensa a shekara ta 9 bayan hijira. A sanadiyyar ta ne aka saukar da wannan sura tun daga aya ta 1 har zuwa ta 83. Da haka za ku ga batutuwa da maganganu kan Annabi Isa alaihi salam suna da yawa a cikin surar, domin ansa ne ga waɗancan har ya zuwa lokacin da aka je aka yi magana akan mubahala, faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nadaw abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al lanatallahi 'alal kazibin. Allah muke roƙo ya ba mu ikon fassara ta daidai da fahimtar ayoyinta daidai tare da yin aiki da su. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام.
Bayan Bismillahir rahmanir rahim Ubangiji ce alif lam mim. Waɗannan kalmomi guda uku a haɗe da juna ko haruffa guda uku da suka gina wannan kalma, Ubangiji ta'ala ne kaɗai ya san abin da suke nufi a jumlace ɗinsu. Amma idan mun ware su a ɗaiɗaiku mun san alif lalle alif ne ɗaya daga cikin huruful hija'iyya, haka lamun, haka mimun, wanda suna ake kira huruful mabani, da su ne ake gina kalmomi, wanda da kalmomi ake gina zance. Wato kamar ishara ce Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake yi cewa wannan alqur'ani da kuke gani ya ku larabawa, an gina kalmominsa ne daga ɗaiɗaikun haruffa na larabci da kuka sani, wanda suke farawa da alifun su kare da ya'un, haruffa 28 waɗanda ake kira huruful hija'iyya ko kuma huruful mabani, haruffan ginin kalma. Kuma jumlolin da ke cikin alkur'ani mai girma su kuma an gina su ne daga ɗaiɗaikun waɗancan kalmomi da aka haɓaka aka gina su daga haruffa ɗaiɗaiku. Don haka kenan zance ne da harshen larabci, wahayi ne daga Allah zuwa ga manzon tsira shugaban mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ake kalubalantar ku da shi cewa tunda kuma larabawa ne, me zai hana Ku ari wannan alif ɗin da lamun da mimun da makamantansu don ku gina kalmomi, daga kalmomin ku gina zantuka.